Masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shiri ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gaito muku masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, manazarta, masana harkokin siyasa da tattalin arziki da ma a jami'an tsaro da sarakuna domin tattaunawa akan batutuwa da suka shafi ƙasarmu Najeriya ta waɗannan fuskoki da zimmar ilmantarwa da faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallonmu, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To a yau dai rana ce ta Alhamis, wato 5 ga watan Oktoba na miladiya shekarar haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2023, wacce kuma ta dace da yau 20 daidai ga watan Rabiul Awwal na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1445. To a yau a cikin shirin namu na wannan yammaci za mu yi duba ne akan a yarjejeniyar da gwamnatin tarayya ta cimma tsakaninta da ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya bisa ayyana yajin aiki da suka yi niyyar shiga a ranar 3 ga watan Oktoba na wato wannan shekara, inda kuma gwamnati ta samu nasarar cimma yarjejeniya da ita wannan ƙungiya akan waɗansu matakai da kuma a al'ummar Najeriya daban-daban suke tofa albarkacin bakinsu akan wannan yarjejeniya da ake ganin kamar cewa in dai gwamnati ta yi wannan to an samu gagarumar nasara. Akwai kuma kalaman da shi shugaba Bola Tinubu ya yi na jawabi ga 'yan ƙasa a ranar samun 'yancin kai. To za mu duba wannan al'amari ma na cikar Najeriya shekaru 63 da samun 'yancin kai. Haka zalika akwai tirka-tirkan nan ta maganan certificate da ake na Chicago na shugaba Tinubu, wanda a tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya yi ikirarin cewa shugaba Tinubu bai je wannan makaranta ta Chicago ba, amma daga bisani makarantar ta fidda wato wannan sakamako inda take tabbatar da cewa ya je. To yanzu abin jira a gani me zai faru a wannan shari'a da a yau shugaba shi Atiku Abubakar yake shirin shigarwa a gaban kotun koli. Haka kuma za mu kalli wasu batutuwa da suka shafi a harkokin siyasa a jihohi watakila da kuma tarayyar Najeriya. A domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyato wato masanin ko kuma mu ce ɗan siyasa ne, matashin ɗan siyasa wanda yake kuma shugaban masu rinjaye na majalisar ƙaramar hukumar Kusada, kuma wanda ya jagoranci ƙungiyar yaƙin neman zaɓe ta wato Dikko Raɗa Jobe a jihar Katsina. Sa'annan kuma za mu ce ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa ne, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafa, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu inda muke tattaunawa akan batutuwan da suka shafi siyasa. Haka zalika kada in mance da wato sarautarsa kuma ɗan galadiman Bebejin Katsina ne. Watakila Honorable kar na yanke ma wannan sarauta. Barka da shigowa cikin wannan shiri.
To masu sauraren mu da kallon mu, barkanmu da wannan lokaci.
To masha Allah. A kaji batutuwan da za mu tattauna a cikin wannan shiri. A farko mu fara kallon Najeriya a shekaru 63. Ya kake ganin wannan tafiya daga farota zuwa yanzu, wanda ake ganin kamar mun siyasar ta fara balaga ma dimokuraɗiyyar mu in aka kwatanta da a shekarun baya?
To alhamdulillah, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Malam Umar, idan kai diba da siyasar Najeriya da kuma irin yadda take ake tafiyar da ita yanzu, za mu iya cewa hakikan siyasa a Afirka dai mu ne a shugabanci a siyasa yanzu, domin siyasa dai ta samu wurin zama, kuma diba da irin yadda aka yi zaɓuka kala-kala a ƙasar nan tun daga 2019 ko in ce shekara ta 2019 zuwa yanzu, an yi zaɓuka wanda zai tabbatar ma duniya cewa siyasar Najeriya ta samu gindin zama. Kuma game da maganan Najeriya ta cika shekara 63 da samun 'yancin kai, hakika an samu 'yancin kai, kuma abin da shi ɗan ƙasa ke so dama ci gaba da kuma demokradiyya ta samu gindin zama ta zanna domin yi ma ƙasa aiki ko in ce aikin raya ƙasa da kuma tattalin arziki. Hakika
Batun tsoron da ake da fargaba na yadda wasu ƙasashe a yammacin Afirka suka fara rikidewa, sojoji na kifar da gwamnatoci, Wasu na nuna fargaba game da yiwuwarsa a Najeriya. Kai a ɓangaren ka ya kake kallo?
A gaskiya in ka dibi yadda Najeriya take da kuma sauran ƙasashe, ba za ka haɗa Najeriya da wata ƙasa ba a Afirka akan maganan ƙarfin soja ko kuma wai yiwuwar juyin mulki na soja ko kaɗan. Abu ne wanda kada wani ma ɗan Najeriya ya sa tunani ko ya ma yi mafalkin cewa wani abin zai faru.
Ya fara tunani.
Ina tabbatar maka ba ma fata, kuma ba abu ne wanda na farko Najeriya ba irin sauran ƙasashen Afirka ba ne, kamar yadda faɗa da mu Afirka ne. Idan ka diba irin tattalin arzikinmu da kuma dimokuraɗiyyar da ake yi a Najeriya da kuma irin yadda ake tafiyar da al'amura, su wayancan ƙasashen da aka yi juyin mulki, za ka diba ƙasa ce ƙaramar ƙasa ce, bata kai ta kawo ba, bata wuci in ka kasa Najeriya 100 ba ta ɗauki kashi 10, wadda ita ce ke sauran abin ga. Bayan kuma in ka diba ga yadda shugabanni suke kaman su cije su ƙi sauka, su nemi a yi first term, a yi second term, har a tafi zuwa wannan zango na biyar ko na uku ko na huɗu. To wannan abun shi ke ƙara kawo ma ƙasashen Afirka juyin mulki, da kuma ƙasa ta talari a wata ƙasa, ƙasashen Turai ba sa yunƙurawa su yi ma talakokinsu ko kunce 'yan ƙasa wani abun da ya dace ko ce na raya ƙasa da sauransu. To wannan abun shi ke ƙara kawo ma sauran ƙasashen Afirka juyin mulki, wanda mu in ka diba Najeriya ba mu da shi gaskiya. Wannan shine zai nuna cewa mu mun ci gaba a Najeriya, kuma shekara 63 da muka yi da 'yancin kai, tabbas shekarar nan sun yi albarka, kuma alhamdulillah muna ci gaba da addu'a Allah ya ƙara kama ma shugabanninmu su gane inda matsala take su ci gaba da mana maganinta insha Allah.
To Allah ya sa. To a mu tsunduma zuwa ga wannan ɓangare na daƙile yajin aiki da wannan gwamnati ta yi. Wasu na ganin cewa kamar cin hanci aka ba wa su waɗannan 'yan ƙwadago suka jaye, amma wasu kuma a zahiri suna ganin kamar a'a, ƙoƙari ne na gwamnatin shugaba Tinubu da ta cimma wannan yarjejeniya guda biyar wanda ake ganin kowanne daga cikinsu ya ci a yabawa wannan gwamnatin. Shin kai ya ka kalli wannan yarjejeniya?
To ai wannan yarjejeniya ce wanda Malam Umar ya kamata ɗan Najeriya ya yaba ma ita kanta gwamnatin tarayya da ƙarƙashin jagorancin shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu Jagaban. Na farko sun shirya yajin aiki wanda na gama gari wanda zai iya kawo naƙasu a ƙasa gaba ɗaya, especially economic da ɓangaren tattalin arziki. Aka zo aka yi zama domin a gano bakin zare, kuma bayan an yi zama an tattauna da ɓangaren gwamnati da ita ɓangaren ƙungiyar ƙwadago da TUC, an gano cewa abubuwan da suka zo da shi gaskiya abu ne wanda zai taimaki ɗan ƙasa inda za a bi shi, kuma gwamnati ba ta yi wata wata ba, ta amince da magana na farko dai ƙarin kuɗin albashi wanda ta yi da ta ƙara ma kowane 35,000, wadda abu ne wanda yake da wahala a zo a yi shi nan take. To amma dai gwamnatin tarayya a ƙarshen jagorancin shi Jagaban ta zo ta amince da wannan. Bayan nan ko duk da dai jihohi suna ta ƙorafe-ƙorafe, ba dole ba ne sai iya, amma insha Allah in dai shi shugaban ƙasa ya amince ya sa mu doka hannu kamar yadda ya sa ma already, su ma insha Allah muna da tabbacin cewa tunda gwamnoninmu mutane ne wanda suke da dama dan talakokin suka zo, muna da mun yi imani insha Allah su ma za su bi sahun gwamnatin tarayya domin rattaba mai ita kanta doka hannu kuma da ma fara aiki da ita nan take domin rage ma talakan Najeriya da jihohi raɗaɗi bisa irin wannan abubuwa da ake faruwa, ko in ce na ɗebe na janye tallafin mai da aka yi.
Su ma za su biyo kenan. To wani kokonto da 'yan Najeriya ke yi shine wannan ba da jari da ta ce za ta ba wa matsakaita da ƙananan 'yan kasuwa da kuma ba da waɗannan kuɗaɗe 75,000 biyar ga iyalai har miliyan 15 a Najeriya. Anya kuwa akwai adalci da ƙididdigar da za a yi a ce rijiyar nan ta ba da ruwa, gugar ma ta bayar?
Idan ka diba yadda ita kanta gwamnatin har tun da ta fito da wannan yarjejeniya aka samu wannan yarjejeniya, to ita kanta ma'anan maganan ba da kuɗin da aka ce za a ba da kuɗi ga naira 70,000 70,000 a mutum miliyan 15, abu ne wanda yake da sauƙi, wanda tunda har gwamnati ta sanya cewa ita za ta tausaya ma ɗan ƙasa ta yi wannan, ni na imani tana da hanyar da za ta bi domin kuɗin nan ya kai ga duk wanda ake son ya kai, insha Allahu zai kai.
Kuɗin nan ya kai.
Bayan nan kuma gwamnati ta yi tana da ƙuduri na baiwa mutane a jari domin yin kasuwanci, ma'ana ƙananan kasuwanci da matsakaita. Duka wani abu ne wanda suke dan 'yan ƙasa, kuma ina maka tabbacin cewa insha Allahu a ƙarƙashin jagorancin shi mai girma shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu, wa'innan ƙudurorin da aka zo da su ko in ce yarjejeniyoyi da aka yi da ita kanta ƙungiyar ƙwadago, Ina da tabbacin cewa insha Allah za a cika su kuma za a yi su kan ƙa'ida, kuma ɗan ƙasa zai tabbatar da cewa an zo ne don shi kuma abun ya isa ko ina, duk wanda aka yi don shi insha Allah abun zai kai mashi in Allah ya yarda.
A matsayinka na wanda ya san harkar kasuwanci a Najeriya, sau da dama a shirye-shiryen gwamnatocin baya in ka shiga kasuwanni ka zanta da 'yan kasuwa za ka ji suna cewa rabon da aka yi na kaza na kaza na kaza su ba su san da shi ba. Wannan karan me ake ganin zai canza daga irin wancan tsare-tsare na baya?
Babban abun shine idan aka tashi raba wa 'yan ƙasa wani abu, sai a zaɓi wasu mutane tsiraru sai a ba su a ce su je su raba. Kowa ya gani ya sani, ba abu ba ne ba ɓoyayye wanda da yawa ya faru, ba sai na faɗi ko na kama suna ba. To amma ita wannan gwamnatin in ka diba irin tsare-tsaren ta ma kwata-kwata bai kama da wasu abubuwa da suka faru ba a baya. Abu ne wanda za a zo a shigo da shi tsari, za a je a diba, yana da categories ko in ce mataki-mataki. Ko ina za a je a nemo tun daga ƙasa har zuwa tarayya, ko ina za a nemi mutum duk wanda ya dace a bawa za a yi magana shi, kuma za a karɓi ainihin information nashi ko in ce ainihin sunan shi da komi, wanda in dai mutum ya cancanci a bashi shi wanga wannan jarin, to ina tabbatar maka da cewa zai same shi. Kuma gwamnati ta san dai da za ta yi ta maganin cewa mutum ɗaya ya je ya yi hijacking ko in ce ya riƙe ma aƙalla mutum 1000 wannan kuɗaɗen. To wannan karan gwamnati ta fito da tsari gaskiya mai kyau wanda in Allah yadda wancan abun da yake faruwa ko in ce da ya faru haka ba zai ƙara faruwa ba.
To ya ka kalli tsarin motoci wannan bas-bas da ake magana wanda za su riƙa aiki da lantarki? A Najeriya tana da yawa. Wannan jihohi ƙananan hukumomi 774 ɗin nan ku anya talaka na ƙauyen ƙarau zai ji irin wannan? Ko kuna wakiltar ma al'umma ne daga ƙasa, watakila za mu ce a faɗuwa ta zo daidai da zama. Ka gamsu cewa talakawan da ke ƙauyuka za su iya moran waɗannan bas-bas ba a birane za su tike ba?
Kwarai kuwa, ita gwamnati ai ita ce ta ce za ta yi, kuma in ta ce za ta yi abu za ta yi shi yadda ta san cewa zai kai ga talaka har zuwa ƙasa, tun daga nan federal har zuwa tarayya har zuwa ƙasa can local government da sauran gundumomi. Na farko bus bus ɗin da gwamnati ya alƙawari za ta shigo da su domin waɗanda suke da ba sa amfani da mai, domin sauwaƙa ma 'yan Najeriya matsalan ƙarin kuɗin mai, ma'ana transport da wannan zirga-zirga ta ababen hawa. Abu ne wanda yake mai mahimmanci matuƙa in ka diba irin yadda abubuwa suke tafiya a Najeriya yanzu, saboda tsadan mai mutane sun aje tafiya ko ziyara ko wani abu sai abin da hali yayi. Idan gwamnati kamar yadda ta yi alƙawari ta shigo da wannan abu ne wanda yake da sauƙi, za a iya raba abun ko gida-gida ne, akwai ɓangaren gwamnatin tarayya, akwai ɓangaren jiha, akwai kuma ƙananan hukumomi. Su kansu ƙananan hukumomi su ma za su iya raba abun ko da gundumomi ne. To idan aka bi wannan hanya, abu ne ina tabbatar maka wannan abun zai kai ga duk inda ake so. Dama an yi dan talaka, dan kyautata ma talaka, kuma zai kai shi insha Allah.
Mu koma kan jawabin da shugaban ƙasa ya yi wa al'umma a ranar 1 ga watan Oktoba na murnar 'yancin kan Najeriya shekaru 63. Wasu na ganin cewa babu adalci a gama wannan jawabi kaf wajen minti 20 amma babu jinjinawa, babu Allah wadai, babu ta'aziyya, ba jajantawa ga ɗaliban makarantar nan na Gusau na jihar Zamfara da aka sace. Amma kuma har majalisar tarayya ta iya hutu na shiru na minti 1 domin tunawa ko jajantawa mutuwar wani mawaƙi Bayarbe a kudancin Najeriya. Kamar baka ganin wannan zargi da ake muku na gwamnatin ku ta fi mai da hankali ga Yarbawa shine yake ƙoƙari ya tabbata?
Idan ka dubi wannan abin da fuska mai kyau, za ka ga cewa kwata-kwata abin bai kama da wani wanda ya kama da gwamnati ta mai da hankali a ɓangaren abin da ya shafi rayuwar ba ko da wato wannan ba shi ba ne ba. Na farko shugaban ƙasa ya yi jawabi ne bisa abubuwan da suka faru, ma'ana bisa da muka ci kanmu shekara 63 da samun 'yancin kai, kuma ya taɓo abubuwa wurare da yawa da yawa wanda suke da muhimmanci sosai, hada shi kanshi tsaron ɓangaren tsaron.
Babban abin da ya sa gaba shine dama yadda za a bi matakin da za a ɗauka na ganin cewa an daƙile wancan ɗauke-ɗauken da ake mutane ko hare-haren da ake kaiwa ana ɗaukan mutane. To sai in gani wannan matakin da ya ɗauka na cewa za a hito sabbin matakai na ganin cewa an magance shi wanga matsalar rashin tsaro, kaman ai ya shafi na zuwa ɗauki mutane da sauransu. Kuma ai shi kanshi wanda aka ɗauka har majalisa ta zo ta yi shiru na minti 1 ko na minti 2, shi shugaban ƙasa a cikin jawaban shi bai yi jawabi akan wancan ba, bai ambaci wannan ba.
Eh, bai ambaci wannan ba, amma dai ai har wai a ce majalisar ƙasa ta martaba wannan, amma a ce an sace ɗalibai har wajen guda 30 mata, a ce ba a ambaci wannan ko ba a yi shiru a majalisa ba ko shugaban ƙasa bai ambata ba.
Idan ka dubi wannan, yawanci a Najeriya kai kanka ka san cewa an fi raja'a akan abin da bai faruwa sosai. Na farko shi wannan da mawaƙi da aka kashe abu ne wanda zai wahala ka ji an ji haura, amma ɗaukan mutane yau gobe an ɗauka, jibi an ɗauka, jibi an jaje, gobe ma an yi jaje, har kai kanka in jaje ne ka gaji da shi. To amma abu ne wanda yake da muhimmanci, kowa daga ya san cewa ran mutum 10 ya fi ran mutum ɗaya, da kai lafiyar mutum 10 ma ta fi lafiyar mutum ɗaya. To abu ne wanda ya kamata shi kan shugaban ƙasa a ce ya fito yi ma mutane jaje. To amma dai abin da ya jawabin shi a cikin jawaban shi na cika shekara 63 da samun yancin kai ya nuna cewa yana tsaye-tsayin daka domin ganin cewa wannan matsalar tsaron na ɗauke-ɗauken da ake ma al'umma da kuma kai har-hare da ake a makarantun gwamnati da makarantu ma ɗaukar ɗalibai, insha Allahu za a ɗauki mataki kuma za a kawo ƙarshen wani abin da ikon Allah. Don haka sai in ga a cikin jawaban shi kamar kusan in ce ya buge wannan, duk da bai fito fili ya ambaci cewa ba yana jajanta ma mutane. Kuma shi yin jaje da kuma ɗaukan mataki kamar yin jaje ne, domin in ya ɗauki mataki ya nuna cewa za a ɗauki mataki, ai kaman kai ne wani ya zo ya mare ka, ka zo ka gaya man cewa a'a ma ai idan na koma ina cewa dan me ya zo ya mare ka, ban ce ma sannu ba, ai kusan dai duk abu ɗaya ne. To da haka sai in ga maganan jawaban shi na wannan na cewa za a ɗauki mataki na ganin cewa insha Allah wannan abubuwa sun sauƙin horo kuma ta rana an waye gari ba za su faru ba, kamar abu ne wanda za mu ce mu yi maraba da shi kuma mu yi mashi uzuri, mu ci gaba da addu'a Allah ya ƙara kawo mana sauƙin shi wannan.
To Allahumma amin. A bayan haka jihar ka ta Katsina an samu manyan birane har Malumfashi da Huntuwa duk an shiga an yi ta'addanci, har ma an kashe wani kansila a Huntuwa. Waɗannan ministoci na tsaro da aka bayar har guda biyu a arewa kuwa ba turin je ka mutu aka yi wa mutanen arewa ba, duk da cewa arewa aka ba wa kujerun nan na ministocin tsaro har su biyun duka, amma ba su da alaƙa da maganar tsaro. Wasu na zargin kamar shugaba Tinubu bai yi niyyar kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewacin Najeriya ba.
Malam Umar, idan ka dibi na farko tun daga maganan shi kan shi ba wa mutanen waɗanda ba sojoji ba ko ba jami'an tsaro ba hukumar tsaro ta ƙasa, ba farau kan wannan gwamnatin ba ta yanzu ta Bola Ahmed Tinubu. Wata gwamnatoci da yawa sun zo sun ba wa ministan tsaro wanda ma shi ma ba wani jami'i bai taɓa ɗaura ɗamara ba. Amma maganan a ce je ka mutu bai taɓa zama kama da je ka mutu ba, ma'ana na ba su ministoci daga arewa. Na farko an ba su ministoci ne domin sun fito daga yankin da yake da matsalar tsaro. Kuma mu mun fi son haka da a ɗauki wanda shi yana can inda ba matsalar tsaro a ɗauke shi a bashi, ba zai ba da mahimmanci abin ba. Amma yanzu ba su ministry na tsaro ko in ce wannan yanki na wannan ma'ana riƙon tsaro, gaskiya abu ne wanda zai taimaka mamu domin su zanna su diba, su diba da irin yadda abin ke tafiya, kuma su yi ƙoƙari su ga sun kawo mana matsalar tsaro. Kuma game da irin ɗauke-ɗauken da ake yi na ɗaukan mutane, yau a kawo hari, gobe a kawo hari, gwamnati tana bakin ya ƙoƙarinta. Idan ka diba irin matsalar tsaron da ke yankin mu ba irin matsalar tsaron Boko Haramun ba ne. Yawanci abu ne yake amfani da informa wanda ake ce ma wanda yake nan cikin ku zai kira mutane a ce yanzun nan ina wuri kaza, ka ba su bayanai ku zo ku ɗauki wane.
Ya riƙa ba su bayanan sirri.
Ba ka gari amma da ka je wanda yake garin yana nan ya san ka zo zai gani. Gwamnati bata san gaibu ba. Ko da an kawo jami'an tsaro an jibge su a wurin, za a iya fakarsu sai sun samu wani ɗan taƙi wanda suke wani abu. Shi wannan informa da wanda ake ce mai informa ya kira waɗannan mutane masu zuwa suna kawo hari.
Tunda cikin jama'a yake ba a san shi ba kuma.
Cikin jama'a suke, kuma mutanen nan ba a san ko su waye ba.
Su zo su kira su ce ku zo ku ɗauki wane. To wannan abun shine babban abu wanda yake ba wa al'umma ciwon kai da gwamnati domin kawo ƙarshen wannan abun sai an haɗa da addu'a. Kuma kamar yadda gwamnatin ta tashi tsaye yanzu duk ganin cewa wannan matsala tsaron da zuwa a ɗauki mutanen, dan yanzu wani salo da suka shigo da shi ba ma a yin halbi ba a komi, ba su shigowa da makamai, ma'ana ba su shigowa da abin hawa, za su aje abin hawan su bayan gari sai su taho ɗai-ɗai, za su shigo kuma ta wurare daban-daban. Sai dai haga sun shigo suna maganganu da ku lahiya lau, dama yarukan ku ne kawai za ku ga kaman ba ku san su ba.
To. Mm.
Za su shigo suna bayani kawai, dama wanda za su je wurin sun sani za su tafi dare su je su ɗauke shi, an ba su bayanai.
An ba su dama bayanai a kansa.
To wa'innan masu wannan abun yaƙi da su ko in ce kau da su abu ne wanda yake buƙatar lokaci kuma yake buƙatar shi kanshi uzuri ga ɗan Najeriya. Kuma mun yi imani kamar yadda ita gwamnati ta tsaye yanzu take ta faɗi tashi na ganin cewa an kawo ƙarshen wannan babban matsala da take tunkara especially mu arewa. To gaskiya mun gamsu da shi kuma mun yi imani insha Allahu tunda muke da ministocin tsaro kuma sun san ciwon wurin nan, sun san yadda ake halin da ake ciki, to muna da tabbacin cewa za su yi bakin ƙoƙarin su ganin an kawo ƙarshen wannan abu.
To Honorable Shafi'u, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu duba bayanin tirka-tirkar nan na certificate da sauran batutuwa da suka jibanci siyasar Najeriya. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, wanda shugaban masu rinjaye ne na majalisar ƙaramar hukumar Kusada, kuma a matashin ɗan siyasa ne wanda ya jagoranci yaƙin neman zaɓe na wata ƙungiya ta goyon bayan Dikko Jobe a wato zaɓukan nan da suka gabata na 2023. Yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin zai ɗora. Da fatan za ku ci gaba da zama ƙarƙashin ko gindin akwatunan talabijin ɗinku domin ganin yadda hirar za ta ƙarƙare. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuna dai tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke yaɗa shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma kuna iya bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu akan shafukanmu na Facebook da Twitter har ma da Instagram. Hakanan kuma kuna iya kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa kai tsaye a manhajar mu ta YouTube a duk ma inda kuke a faɗin duniya.
A barkamu da dawowa Honorable daga wannan takaitaccen hutu na rabin lokaci.
To barkamu da dawowa masu sauraron mu.
To a mu tsunduma a cikin wannan batu da za mu iya cewa shi yake a wato cin kasuwa a yanzu, batun cewa fa watakila nan gaba kaɗan in ba ku yi sa'a ba kotu za ta iya ƙwace wannan kujera ta miƙa wa Atiku Abubakar bayan wannan tirka-tirka da aka yi. Duk da dai wannan makaranta ta fidda satifiket da shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa yake tuhuma, amma wasu na ganin har yanzu fa akwai sauran rina a kaba. Yaya ka kalli wannan tirka-tirka?
To alhamdulillah, idan ka kalli ita kanta shi ko in ce shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ƙarar da ya akan takardun shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cewa ai bai yi karatu digiri da ya kai kwalin shi ba lokacin da ya tsaya takara ya kai wa INEC.
Bai ma je wannan jami'ar ta Chicago.
Bai ma je jami'ar ba.
Eh.
To babban abun shine a nan wurin wanda zai ba zaka ba kowa ansa ko in ce zai tabbatar ma duk ɗan Najeriya cewa na farko dai ita kanta waccan jami'a ta Chicago ta fidda ainihin takardu na cewa shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya je ya yi karatun nan kuma ya yi shi har ya gama kamar yadda doka ta tanada. Kuma ita ta hidda takardun ta nuna ma duniya cewa ga takardun ya yi karatun ya gama. To kaga abu ne wanda zai tabbatar maka da cewa wancan zarge-zargen da shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa ke kuma ɗan takara na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, zargi ne kawai yake na cewa ba a yi ba wannan a Bola bai karatu ba, ya yi karatu a wannan kuma har an hidda takardun. Kuma abu ne wanda jami'a ce wadda ba ta ƙasa ba ta Najeriya ba, ta wata ƙasa ce.
Balle a ce an saye ta ko?
Balle a ce A'a, an saye ta koko a matsayin shi na shugaban ƙasa an je an yi wani abu koko tana tsoro koko suna wani tunani sun ba da daga wata ƙasa ce, kuma su da kansu suka hidda takardun cewa eh tabbas ya yi wannan karatu kuma ga ma takardun na karatun ga kuma lokacin da ya yi karatun. To kaga wani abu ne wanda ya kamata shi kan shugaban ƙasa bisa ƙarar da yake yanzu, in ma dai ƙara yake koko zai shiga ma ai wannan kusan in ce maka an yanke shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa an yanke hukunci ya yanke da kanshi.
Shi tsohon mataimakin shugaban.
Kuma Kaman yadda dama ai yana ƙara ne akan takardun shi muhimmanci ko in ce ingancin takardun shi na digiri.
Kamar yaya? Eh, cewa bai je makarantar ba.
Cewa bai je makaranta ba. Kuma sai gashi yanzu makarantar da ya ce ya jan, wadda shi ɗan takara na PDP ya ce bai je ba, ita kanta da kanta makarantar ta hidda takardun cewa ya je ya yi karatun nan. To ya kamata bisa wannan zargin da ya shi ya fito ya ba 'yan Najeriya haƙuri cewa Ƙwarai ko ya fito ya ba 'yan Najeriya haƙuri bisa zargin da ya ma shi shugaban ƙasa na bai je karatun can ba, kuma sai ga ba a je ko ina ba da kanta makaranta hidda takardun nan na cewa ya zo ya yi karatun nan har ya gama shi.
To shi Atiku.
A wannan zargi ne kawai ke kuma zargi ne wanda bai da tushe ballantana makama. To ya kamata shi kan shi ɗan takarar jam'iyyar PDP na ya nemi gafarar 'yan Najeriya, bayan kuma ya nemi gafarar shi wanda ya makasafin koko wanda yake mazargin cewa bai je karatu ba.
Ya nemi gafarar 'yan Najeriya.
Domin ai abu ne wanda ya shahi ƙasa gaba ɗaya, ba ma shi kan shi shugaba Ahmed Bola Ahmed Tinubu ba.
To amma za mu ga cewa ya dai ba da sanarwa tun da farko cewa takardun nan sun ɓata. To amma da suka ɓata, me yasa bai je makarantar nan ya nemi su bashi wasu takardun ba, sai ake tunanin ya miƙa wa hukumar zaɓe takardar da ba ta makarantar ba, wanda ko makarantar ma ta tabbatar da cewa ita ba ta da masaniya akan takardar da ya ba wa hukumar zaɓe. Ita dai abin da ta sani ya kammala a wannan makaranta. Duk da cewa kuma makarantar ta ce in ta ba da satifiket ba ta sake maimaitawa kuma ta sake bayarwa. To wasu na ganin cewa watakila ma shugaba Tinubu bai bi diddigi ma har ya rasa satifiket ɗin ba kafin ya bi ta wata hanya shi ya samo ya zo ya ba hukumar zaɓe. Wannan baka ga kamar zai ci ku a gaban kotu?
Ai ba wani abu ne ba wannan ɓoye, Malam Umar. Na farko dai kamar yadda kai faɗa, kusan in ce an san mata kusa fitowa. Na farko wannan makaranta ba ta ba da takardu in ta riga ta ba da. An riga an bashi takardu kuma takardu sun ɓace. Kuma ya yi bididdigin yadda zai
Amma ɓatan takardun ba sakaci ba ne shi ma?
Ai abu ne wanda yake faruwa da kowa. Ana iya samun ɓatan takardu ko ka ba su wani wuri su ɓace kwata-kwata, ko gobara ko ruwa ko wani abu. Duk wanda yake da takardu ya san cewa ya kamata shi ƙasa ne ko ma ina ne a duniya san cewa wannan abin zaka iya wani document naka mai muhimmanci zai iya ɓacewa haka tafi kotu ka yi court of affidavit. Don haka na farko dai takardun nan akwai su, Sun ɓace, sun salwanta, ya bi diddigin ya samu ya mai da su ko makaranta ta bashi wasu na shaida ya riƙe, ba ta bashi ba saboda dokan makaranta ba ta badawa in ta ƙara, in ta ba da ba ta ƙara badawa.
Eh, haka suka ce.
To wannan ta sanya ya bi diddigi, kuma shi gashi ya tsaya takara kuma yana so amfani da su, ya shiga abin gansu, shiga wannan ɗinsu, ya yi googling har ya samu ya shiga ya samu takardun, ya samu ya yi printing, ya je kai ma INEC wanda ya tsaya takara da su, wanda shi shugaban wannan ɗan takara ya zarge shi cewa bai da su.
To yanzu kana ga wannan ba zai kai ga a don dai yau shugaba tsohon shugaban mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya shigar da ƙara. Kana ga ba zai samu nasara ba akan wannan ikirari na ba makaranta ta bashi certificate da ya miƙa wa INEC ba, wannan ba zai iya sawa a soke zaɓen ba?
Ai ba wani abu ma da zan sai in ga zai kawo wani damuwa. Na farko dai bawan Allah nan yayi karatun nan sun ɓace, ya koma ya bi diddigin a bashi ba a bashi ba. Ya zo ya yi ƙoƙari ya shiga wannan ɗinsu, website ɗinsu, ya samu takardun nan, ya abin gansu, ya zo ya kawo, aka ce a'a. A ƙarshe ana ta turka-turka sai gashi makarantar da kanta ta fiddo cewa lallai ya zo ya yi wannan makaranta a nan. To ni sai in ga menene kuma ake nema bayan nan, bayan an riga an hiddo wannan takardu gashi makaranta ta hidda. Ai sai in ga kamata shi kan shi wanda yake wannan ƙara ya ba da haƙuri, kuma magana shigar da ƙara ma a ina zai je shigar da ita in dai akan takardu ne?
Eh,
Ai ba wata ƙara da zai kamata ma a shiga har ta saurare.
magana ta ƙare.
Gaskiya magana ta ƙare, maganar shigar da ƙara akan takardu yanzu.
To na ga har wani da ke kare shugaban ƙasa ma yana cewa yanzu shi ma shugaba Tinubu yana da damar da zai shigar da ƙara yana bin haƙƙinsa bisa ɓata masa suna da aka yi. Ya kai a ce an yi wannan?
Ai yana da dama, ba ma shugaba Bola Ahmed Tinubu ba, ko ni yanzu ina da dama zan je in shigar da ƙara an ɓata ma shugabana suna da kuma ɓata lokaci, saboda abin da muke buƙata ya mana aiki.
Gaba eh.
An zo an kai shi kotu, ana ta shiga kotu. Gaskiya yana da damar da zai shigar da shi ƙara bisa ɓata mashi suna da ya da ɓata lokaci na zuwa ya mashi ƙazafi cewa bai karatu ba ko bai je wannan makaranta ba, kuma sai gashi makaranta ta hidda takardu na cewa eh lalle ya zo ta. To wannan gaskiya ana bin shi kan shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya hito ya ba duniya haƙuri, ya ba mu haƙuri, ya ba 'yan Najeriya haƙuri da shi kan shi shugaban ƙasa da abin ya faru da shi.
To, to mu leƙa jihar ka ta Katsina a gurguje mu ga a irin wainar da ake toyawa. Baya ga matsalar tsaro, duk da dai mu ce matsalar tsaro da jihar ke fuskanta, wasu na ganin kamar shi gwamna Dikko yana taɓukawa. Amma ya gaskiyar lamarin yake?
Ya alhamdulillah, gaskiya mai girma gwagwaren Katsina kuma gwamnan Katsina Malam Dr. Dikko Umar Radda haƙiƙan yana bakin ƙoƙarin shi ƙwarai da aniya. Abin da ya shafi shugabanci tun daga kama daga tsaron da tattalin arziki, ilimi, lafiya da sauransu, ba inda ba a taɓa ba yanzu a cikin kwanukan nan 100 da aka yi na gwamnati jihar Katsina. Idan ka diba ɓangaren ilimi shine wanda ake koma baya sosai kamin in zo a ɓangaren security, ɓangaren tsaro.
Mm, mm.
Kwanan nan ba a daɗe ba, 'yan satuttukan nan, shi mai girma gwamnan Katsina Malam Dikko Umar Radda ya yi wani abu wanda a kaf kusan in ce Najeriya maybe kila ba a taɓa yin irin shi ba.
To wani irin
Na ɗaukar malaman ilimi mutum 7,325 wanda aka ɗauki masu karantawa, masu koyarwa.
masu karantarwa a makarantu? To.
Kuma sai da aka diba gogaggu wanda suka san suke da ainihin gogewa a ɓangaren ita kanta koyarwai, kuma aka yi masu jaraba aka tantance su kuma aka ɗauke su ba tare kuma da irin an tsaya ana bi wancan bi wancan ba neman alfarma.
Mm.
An ɗauko kowa da kowa, ɗan talaka ma wanda bai da hanya ko ina, an ce ya zo ya jaraba, an yi ci kuma insha Allah za a ɗauke shi. Kuma wannan an ji jaraba, an screening, an tantance, an ɗauki. To sai in ce maka game da wannan ɓangaren ilimi gaskiya za mu ba shi kusan maki 100 da wani abu na wannan abu da ya na ɗaukan mutum 7,325 akan aikin ilimi. Abin da ya shafi tsaro, ana fama da matsalar tsaro wasu yankuna na Katsina. Haƙiƙan gwamna yana bakin ƙoƙari na ganin cewa an kawo ƙarshen wannan abun gan ko an rage shi insha Allah. Ya ɗauki matakai kala-kala wanda tun kamin shigowar shi gwamnati dama ya alƙawarin cewa insha Allahu zai ɗauki duk matakin da ya san zai ɗauka na ganin cewa an samu sauƙi, an samu sauƙin matsalar tsaro a jihar Katsina da ma yankunan nan baki ɗaya. Wanda har ya alƙawarin cewa in Allah da inda ya samu nasara, Zai fito da wata hukuma wadda za a ɗauki wasu matasa zarata, ma'ana 'yan ƙasa, 'yan yanki, wanda za a koyar da su, za a masu training, a ba su makamai domin su je su ma su dafa ma jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda da civil defense, abin da ya shafi tsaro. Kuma yana samun wannan nasara. An zo an yi wannan, ina tabbatar maka yanzu har ma an gama musu training, abin da rage kawai a ba su a kayan aiki su zo su fara aiki. Kuma mutane ne aka ɗauka matasa kuma 'yan ƙasa. Kowane ƙaramin hukuma an ɗauki kusan mutum 1,000.
Mutum nawa?
Mutum 1,000.
To.
Kowane ƙaramin hukuma an ɗauki mutum 1,000 wanda an ɗauko su kowane ƙauyuka da gidaje an ɗauko. Wanda ya wannan kaya ko ina tabbatar maka ya kama hanyar magance matsalar tsaro a wannan yanki insha Allah. Kuma dama manyan wuraren da muke samun matsalar wuraren ne aka shiga aka ɗauki waɗannan matasa wanda an riga an koyar da su, an masu komi. Yanzu abin da rage a ba su a kayan aiki kuma a ƙaddamar da su su ci gaba da aiki. Ina tabbatar da wannan insha Allahu aka ci gaba da haka, kai da a ce ma kowane yankuna za su irin wannan, sai an samu wannan sauƙin matsalar tsaron gaskiya.
To kamar mun ji yadda jihar Zamfara take ta takaddama da gwamnatin tarayya akan cewa ana fa wani yunƙuri na yin sulhu da 'yan bindiga ba tare da saninta ba, ba tare da izininta ba. A Katsina kuna da irin wannan ƙorafi?
Gaskiya mu a Katsina ba wani ƙorafin wani yin sulhu da 'yan bindiga da gwamnatin jiha take ƙudurin yi koko take shirin yi. Domin babban abin da ita gwamnatin jiha ta sa gaba shine ta yi ƙoƙari ta ga ta kawo sauƙi, ko in ce an samu wannan matsalar tsaron da ake fama da ita, an gano bakin zaren.
Mm.
Kuma dama shine babban abu. Domin in ka dibi wannan shi kanshi sulhun da ake, ai an yi sulhun kala kala. Gwamnatoci da yawa sun yi sulhun ma, har Katsina ma wani lokaci idan ban mance ba an ce an taɓa yin wani sulhu.
Eh, an taɓa yin sulhun bai kai gaci ba.
To kaga tun da aka yi wancan sulhun ba a samu, bai haifa ɗan ɗa mai ido ba, to ba dalili, ban ga dalilin da za a tsaya ana zuwa a ce a je a yi wani sulhu da 'yan bindiga ba. Domin sulhun ba ta kawo komi. A hanya ce wanda ya kamata gwamnati ta ɗauka ta bi ta ganin cewa ta kawo ƙarshen wannan matsalar gaba ɗaya. Kuma insha Allahu mai girma Dr. Dikko Umar Radda yana nan yana biye, kuma cikin taimakon Allah yana samun nasara na ganin cewa in Allah da wannan matsalar tsaron da ɗauki ɗaiɗan da ake yi, wanda abu ne mai wahala ka gane yau za a shigo ko kuma gashi wannan mutum shine zai zo ga wani abu ne yake da ba da ciwon kai a ɓangaren tsaro. Dan kusan in ce kamar yaƙin sunkuru ne ko kuma abu ne wanda ba ka san gaibu ba, ba ka san mutum zai zo ba, sai zai zo sallama maka kawai gashi ya zo.
To mu koma ga batun rabon tallafin abinci da aka yi a baya. Duk da dai wasu na ganin jihar Katsina har ma ana kwatanta ta da jihar Borno a yanda aka fito aka raba wa al'umma wannan abinci ba tare da awon mudu ko awon gwangwani da wasu jihohi suka yi ƙorafi ba. Amma duk da haka ana ganin cewa gwamna bai la'akari da mutane da yawa su samu wannan abu ba, sai ya taƙaita 'yan mutane kaɗan aka raba musu buhunan nan. Ba ka ganin kamar adadin Katsina da na ga wani ma yana zargin jiha ce da al'ummarta sun fi miliyan 10, amma a zaɓi mutum 200,000 kawai a raba musu wannan kayayyaki ko 250,000, sauran me za su ci?
Idan kai maganar raba kayayyakin tallafi da aka yi da shi kanshi mai girma gwamna ya yi, na farko dai abubuwa ne kusan guda uku ko huɗu. An yi abun nan ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
Na'am.
Kuma abun nan da farko an yi shi gaba ɗayan jihar nan.
Mm.
Kowace ƙaramar hukuma an kai buhunan masara, an kai da shinkafa. Kuma kowace ƙaramar hukuma, daga ƙaramar hukuma an ɗauka an kai kowace rumfa, an kai abun nan an raba. Kuma an raba abun nan an ba kowa, an ce a ba kowa, kada a diba a wancan ɗan jam'iyya ne, an ce in dai ɗan ƙasa ne, ɗan jiha ne, a bashi. Kuma an yi wannan. Bayan nan shugaban shi kan shi mai girma gwamna ya zo yana ƙara bi lokal gamman lokal gamman, yana bi yana ba da abun nan da hannun shi, ana ɗauko mutane ana ba. Kuma yawanci in zaka ba da tallafi kana ba waɗanda suka zama suna buƙatar tallafin nan ne ƙwarai da aniya. Ba ka ɗauko wanda yake da shi ba, yake da buhun shinkafa ko rabin buhun shinkafa, ka zo ka ƙara mai buhun shinkafa.
Mm.
Abu ne wanda ake so ana zaɓa wanda suke cikin matsala ana ba su. Bayan an ba da, an ƙara ba da, kuma duk ɗan Katsina ya kwana ya kwana Katsina ya tashi yana tabbacin cewa abin da mai girma gwamnan Katsina ya ba da na tallafin abinci tun daga masara zuwa shinkafa ya kai ko ina duk inda ake so wallahi. Ko ɗan adawa zai tabbatar maka da cewa wallahi ya kai. Amma magana an ɗauko wasu tsiraru ana ba su, wannan magana ce ba maganan ɗauko tsiraru ana ba su ba ne. Ko ina an bi ana badawa.
Mm.
Bayan wannan round ɗin da aka bi ana badawa, kuma an bi local government local government ana ƙara ɗauko mutane ana ba su. Domin wayannan mutane da ake ɗauko ana badawa ai mutane ne wanda suke buƙata.
Wanda suka zama suna buƙata ƙwarai da aniya, wanda in ka ba mutum ɗaya buhu guda ko rabin buhu, Allah kaɗai san mutum nawa zai ci a wannan abin ga. To da haka gaskiyar magana, abin da shi kan shi shugaban ƙasa wannan mai girma gwamnan jihar Katsina yake yi na tallafi, sai in ce ma in dai ba Borno ba, ba wata jiha da ake irin wannan abun wanda yake yanzu. Don ma yake zan ce tunda abu ne wanda ake ko satin nan an raba abun nan a Huntuwa, an raba a Ɓatagarawa, yana ana ci gaba da yi ko yanzu insha Allah satin na san in Allah da ba a rasa inda zai kai. Kuma wai inda aka raban ba yana nufin a'a ba a kai ba ne ba, an kai ne ana ƙara kaiwa.
To.
To kaga magana a zo a ce wai ana zaɓo wasu mutane ana ba su, magana cewa nan kawai na mutane ko in ce zarge-zarge ne ko kuma ko na jam'iyyar PDP.
Ko na jam'iyyar PDP, kuna zargin PDP da kitsa wannan.
To shine wannan gaskiya. Amma bisa irin yadda shi mai girma gwamna yake abubuwan shi, wanda ko shi kanshi gwamnan Borno yana yaba mashi yadda yake ɗebe hula da malum malum ya shiga a yi da shi, ya ɗauki buhu ya ba da, ya ɗauki kuɗi ya ba da.
Har yana sa malafa ɗin nan ta Fulani.
Yana sa mafa. Kaga bayan an ɗauki kuɗi an ɗauki shinkafa an baka, sai an kawo wani abu an baka wanda zai taimaka maka. Kaga abu ne wanda ba kowane gwamna ya wannan abu ma gaskiya a jiha wannan a faɗin ƙasar nan, illa ba ga shi gwagwaran Katsinan ma to Dikko Umar Radda.
To, da yake lokaci ya fara hararen mu, muna gab da mu naɗe tabarmar shirin. A ƙarshe, ɗazu ka taɓo maganar yadda al'umma ke sa kansu cikin matsalar tsaro, suna ƙara rura wutar fitinan nan ta hanyar ba da bayanan sirri, ana ba su ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Ko kwanaki na ga an kama waɗansu mata da suke safaran man fetur, suna shiga wa 'yan bindigan nan da man fetur a buhuna. Ana tambayan su ma ɗan abin da ake ba su ɗin bai taka kara ya karya ba. Wani kira za ka yi ga al'umma wajen ganin cewa sun dawo daga rakiyan irin wannan rashin kishi da za ka ba da bayani a halaka al'umma saboda ɗan abin da za ka samu da bai taka kara ya karya ba?
To babban kira na a nan shine al'umma da suke zanne cikin 'yan uwansu mutane su ji tsoron Allah. Domin idan yau kana cikin al'umma, kana cikin unguwa, kana cikin garinku, saboda wani damuwa ko wani da ba dalili ba dan a baka wani abu ƙalilan wanda ba zai ishe ka ba kai wata kana ci, ka kira wa'incan mutanen su zo su ɗauke shi ko har ma su zo su yi kisa, su ɗauki wani su tafi domin wani abu kai a sallame ka ko a baka wani abu ko a ba mutum wani abu. Gaskiya abu ne wanda ya kamata duk mai wannan tunanin ya ji tsoron Allah ya canza tunani. Abu ne wanda bai haihuwa ma ɗa wannan, bai haihuwa ma yankinka ko garin ku ɗan ɗa mai ido. Idan kai la'akari da wancan na farko, idan kai ka mutum ya je ya kira wa'incan masu ɗaukan mutane suka zo suka, ba za su zo su tafi haka nan ba wata sa'a, sai sun halbi wani abu ko sai sun yi kisa. Bayan sun kisa nan in suka tafi, wanda za a ɗaukan ba wani wanda aka ɗauka a ce yau an ɗauke shi an ce a kawo wani abu nan take ɗauko shi ya ba da wanda yake da shi ba su da shi.
Sai an yi kame kame.
Sai an yi kame kame, an bi 'yan uwa da abokan arziki, wasu ma ba a iya yi sai an je an tafi wani sai an kai wajen ko in ce an kai gwamnati. To don haka kaga shi wancan wanda yake ba da bayanan sirri akan a zo a ɗauki wani domin a je a aje shi a samu wani abu, na farko abun nan dai ba zai ishe shi ba, ba zai mai shekara ba ballantana. Don haka kamata ya ji tsoron Allah, kuma yana ƙara mai da ƙasa shi baya ne da yankin shi. Inda ya yi haƙuri ma Allah zai iya kawo mashi wani abu wanda ya fi wancan, kuma ya bar mutane sun zanna lahiya, kuma shi kanshi ya zanna lahiya. To don haka ni dai babban kira na a nan shine dan Allah masu wancan tunanin ko ganin cewa in suka ba da bayanan sirri akan wani ko akan wata al'umma ko akan wani gari domin a zo, su yi haƙuri su ji tsoron Allah, su suna da cewa fa wannan abin da suke yi ko ma dai me suka samu ko me aka ba su, Allah sai ya tambaye su kuma Allah sai ya hukunta su akan wannan. Kuma suna ma dai gani ana samun su ɗai ɗai ɗai, Allah na tona musu asiri. Kuma babban kira na a nan shine gaskiya gwamnati ta ci gaba da sa ido tana bibiya, especially jami'an ciki suna bibiya irin wa'innan manyan matsalolin wanda su ne sama suka zama ƙarhen ƙafa na shi kanshi matsalar tsaron da yake damun mu a yankunan mu.
Na'am. To, Honorable Shafi'u, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci naka. Lokaci ya kawo jiki, a nan za mu dasa aya da fatan Allah ya maida ka gida lafiya.
To masu kallon mu, muna godiya da ba mu lokaci.
To madalla, masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin, sai kuma mako na gobe don wato ci gaba da kawo muku wannan shiri na tattaunawa. A madadin shi bakon namu na yau, wato matashin ɗan siyasa kuma shugaban masu rinjaye na ƙaramar hukumar Kusada a jihar Katsina, Wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, wanda muka tattauna akan wannan batutuwa kamar yadda kuka gani kuma kuka ji. To da fatan an ɗauki wasu abubuwa ɗaya, biyu, uku a cikin tattaunawar. A madadin sauran ma'aikatanmu, musamman Mr. Emmanuel wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Aminu ya sada mu da ku. To a madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi nake muku bankwana. Ku tare mu a mako na gobe domin ganin mu ɗauke da wani sabon shiri na tattaunawa. Ma'assalam.